Masu sauraro, barkamu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata mummunar girgizar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 53 a yankin Tibet. Amurka ta yi Allah wadai da abin da ta kira rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da 'yan tawayen M23 ke yi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Masana harkokin ilimi sun fara bayyana ra'ayinsu kan matakin hukumar shirya jarabawa ta fita daga sakandare a Afirka ta Yamma, wato WAEC, na baiwa ɗalibai damar sake zana jarabawa ba sai sun jira shekara ta zagayo ba.
Zai baka damar gyara takaddunka da wuri ba tare da sai ka jira shekara ta kewayo ba. Sannan kuma za ka samu damar shiga jami'a a cikin lokacin da JAMB ɗinka ke aiki.
To za kuma mu ji yadda manoma albasa a Najeriya ke kukawa kan rashin samun albarkar noma a bana. To ko me ya janyo hakan?
Wasu suka zo da iri mara kyau, mara inganci. Manomanmu suka ɗauka suka ringa noma ba dare ba rana, ashe aikin banza suke. Iri ne mara kyau, sai ganye, babu albasa.
To akwai kuma labaran wasanni duk ne a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Wata mummunar girgizar ƙasa ta auku a yankin Tibet kusa da tsaunin Everest da ke kan iyaka da ƙasar Nepal, inda akalla mutane 53 suka mutu, sama da 60 kuma suka jikkata. Girgizar ƙasar da ta lalata gine-gine a birnin Shigatse na yankin Tibet, lamarin da ya sa jama'a suka riƙa kwararowa kan tituna domin neman tsira. An ji girgizar a Kathmandu, babban birnin Nepal, mai nisan kilomita 400, da kuma jihar Bihar da ke arewacin India.
来看一条最新消息，中国地震台网自动。
Kafofin yaɗa labaran China sun ce sojojin ƙasar sun fara aikin ceto, inda suka aike da jirage marasa matuƙa zuwa wani yanki mai nisa a kusa da tsaunin Everest. Wani babban ɗan siyasa mai ra'ayin mazan jiya a Austria ya ce ya zame wa jam'iyyarsa ta People's Party wajibi ta gudanar da tattaunawar haɗin gwiwa da shugaban jam'iyyar Freedom Party mai ra'ayin riƙau, duk da kasancewarsa mai kusanci da Rasha. Kalaman na Reinhold Lopatka sun zo ne bayan da yunkurin kafa gwamnatin ƙawancen jam'iyyu ya ruguje.
We have to do what we can to form in the next weeks.
Ya ce ya kamata mu yi duk abin da za mu iya don ganin cewa mun kafa sabuwar gwamnati a Austria cikin 'yan makonni masu zuwa. Jam'iyyar Freedom Party da ta lashe mafi yawan ƙuri'u a zaɓen na watan Satumba, amma sauran jam'iyyun siyasa sun ƙi yin aiki da shugabanta Herbert Kickl. Amurka ta yi Allah wadai da abin da ta kira karya yarjejeniyar tsagaita wuta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo daga ɓangaren 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda, bayan da suka ƙwace iko da wani muhimmin gari na gabashin ƙasar. Wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Matthew Miller, ya ce ƙwace garin Masasi a ƙarshen makon ya ƙara lalata ƙoƙarin da ake yi na cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Ya yi kira ga Rwanda da ta janye dakarun soji da kayan aiki daga gabashin Congo. Rwanda dai ta ci gaba da musunta mara wa ƙungiyar M23 baya da kuma kasancewar sojojinta a Congo. An kulla wata yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Agustan da ya gabata, amma ya wargaje bayan wata 2. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin cewa aikin da take na isar da kayan agaji ga al'ummar Gaza na cikin tsaka mai wuya sakamakon abin da ta kira ayyukan zagon ƙasa da sojojin Isra'ila da kuma 'yan daban Falasɗinawa ke gudanarwa.
The UN's Undersecretary for Humanitarian Affairs.
Wakilin BBC ya ce sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin jin kai Tom Fletcher ya zargi wato sojojin Isra'ila da kai hari kan wani ayarin motocin Majalisar Ɗinkin Duniya a tsakiyar Gaza, tare da kai farmaki kan wani sanannen wurin rarraba abinci. Ya kuma zargi wasu gungun Falasɗinawa masu ɗauke da makamai da yin awon gaba da wasu tankokin mai guda shida. Shugaba Biden na Amurka ya karɓi bakuncin jagoran 'yan adawar Venezuela Edmundo Gonzalez a fadar White House, ya kuma jaddada matsayin Amurka na cewa shine zababben shugaban ƙasar Venezuela. Mr. Gonzalez, wanda halin yanzu yake gudun hijira a Spaniya, ya ce an tafka makudi a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Yuli, kuma yana da tabbacin cewa shi ya lashe zaɓen. Bayan ganawarsa da shugaba Biden, Mr. Gonzalez ya miƙa godiyarsa ga Washington kan goyon bayan da take bashi.
Nosotros, por supuesto, que agradecimos el apoyo que nos ha brindado.
Ya ce ba shakka muna matuƙar godewa gwamnatin Amurka bisa goyon bayan da take bamu a wannan yaƙin na ƙoƙarin farfado da demokuraɗiyya a Venezuela. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa aikin da take na isar da kayan agaji ga al'ummar Gaza na fuskantar barazana saboda abin da ta kira ayyukan zagon ƙasa da take zargin sojojin Isra'ila da 'yan daban Falasɗinawa da aikatawa. Ga rahoton Imam Saleh.
Ƙaramin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar mai kula da harkokin jin ƙai Tom Fletcher ya zargi sojojin Isra'ila da kai hari kan ayarin motocin Majalisar Ɗinkin Duniya a tsakiyar Gaza, tare da kai farmaki wani sansani inda ake rarraba abinci da ya sanadin jikkatar mutane uku cikin sa'o'i 48 ɗin da suka gabata. Mr. Fletcher ya kuma zargi wasu ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na Falasɗinawa da sace wasu motocin kayan agaji guda shida. Ya yi kira ga ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya su zage dantse wajen kare dukkan ayyukan jin ƙai a zirin na Gaza.
Ta gaida Imam Saleh. Masana harkokin ilimi sun fara bayyana ra'ayinsu kan matakin hukumar shirya jarabawar fita daga sakandare ta wato yammacin Afirka, wato WAEC, na baiwa ɗalibai damar sake zana jarabawar ba sai sun jira shekara ta zagayo ba. Masana harkokin ilimi a Najeriya irin su Dr. Aliyu Tilde, wanda tsohon kwamishinan ilimi ne a jihar Bauchi, na da ra'ayin cewar wannan tsarin zai baiwa ɗalibai damar gyara wasu daga cikin darussan da suka faɗi ba tare da sun ɓata lokaci ba. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Idan za a yi shi kamar yadda ake cewa a January, February, to dole a ga shin wanne ne daga cikin jarabawin na WAEC ɗin guda biyu za a yi resitting, saboda suna yi saboda 'yan makaranta wanda suke cikin makarantu, wannan shine ake ce masa May, June. To sannan suna yi wa kuma jama'an gari haka, wato kaman ɗalibai da sauran al'umma da ke son su yi, su kuma suna yin November, December. To dukkan su idan aka ce za a baiwa ɗalibi dama ya sake rubutawa, ina ga abu ne mai kyau, saboda akwai ɗalibai da yawa wanda wani abu ke sa su faɗi jarabawar, ko ƙila ba su da lafiya lokacin da aka rubuta waɗansu papers, kaman mata haka wanda ke da juna biyu, ko kuma wanda ba su da lafiya, ko kuma duk dai abubuwa suna faruwa da ɗalibai da yawa.
Shin ba kwa ganin cewa ba da wannan dama kamar hakan zai sa a ringa samun jinkiri na shi kansa yadda sakamakon zai fito?
A'a, akasin haka. Ai wannan ɗin shine ma zai gaggauta fitar da jarabawar. Saboda ai ba za a yi receipt ba sai an fito da jarabawar wacce aka yi da sauri, saboda ɗalibi ya san cewa yana buƙata ya yi resiting. Akwai waɗanda kuma za su buƙaci su yi resiting paper ɗaya ko biyu.
Wato su sake zana jarabawa ɗaya ko biyu.
Yawwa, su sake zana jarabawar, ba wai duka papers ɗin ba, kila ɗaya ko biyu haka wanda suka faɗi a ciki. So a maimakon su jira sai sun sake rubuta complete papers ɗin shekara mai zuwa, sannan su ga shin ko za su samu. To idan aka ba su daman receipt, mu dai da a jami'a idan za ka yi receipting akasari na paper da ka faɗi ne, ba wai jarabawa ne gaba ɗaya kuma za ka sake yi ba lokacin da muke yin September conference. So gaskiya ta kowane hali da ka duba abun, wannan abu ne mai kyau.
Ta wace hanya hakan zai rage yawan waɗanda ke faɗuwa wannan jarabawa?
Eh, insha Allahu zai bunƙasa, saboda zai baka damar gyara takaddunka da wuri ba tare da sai ka jira shekara ta kewayo ba. Sannan kuma za ka samu daman shiga jami'a a cikin lokacin da JAMB ɗinka ke aiki ba tare da ka ci JAMB ba, amma kuma fefa guda ɗaya a cikin tara ta ka da kai ba.
To kamar akwai wata barazana da hakan yake da shi ga ilimi a Najeriya ko a ƙasashen da ke amfani da jarabawar?
Wato ita jarrabawa, musamman wanda ake yi a November, December, kusan ta ma fi tsauri, wanda kuma na tabbata receipt ɗin irin wannan ne, domin ba zai yiwu kuma ana cikin karatu a makarantu ba sannan a zo a ce kuma za a shiga jarrabawa, saboda yana ɗaukewa ita makaranta ɗin hankali, saboda dole ta ware waɗansu azuzuwa wanda za a zauna a ciki. Idan aka samar da su, ina ga wannan babu damuwa, gaskiya abu ne mai kyau.
Dr. Aliyu Tilde kenan, wani ƙwararre a ɓangaren ilimi kuma tsohon kwamishinan ilimi a jihar Bauchin Najeriya.
Rahotanni daga garuruwan karamar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara a Najeriya na cewa 'yan bindiga sun dora wa jama'a harajin da ya kai naira miliyan 172 baya ga neman su ba su buhuna abinci da makamantansu. To haka ma karamar hukumar Bukuyum da ke jihar ta Zamfara an samu rahoton cewa wasu gungun 'yan bindiga sun garkuwa da fiye da mutum 40 waɗanda galibin su mata ne da ƙananan yara. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Rahotannin na cewa 'yan bindigar ƙarƙashin jagorancin shugaban su Dan Isuhu sun wajabta wa al'ummar yankunan su ba su tarin buhunan waken suya da sauran kayan abinci. Rahoton wanda fitacce mai binciken nan akan lamuran tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ya wallafa ya ce 'yan bindigar sun ɗora musu ɗimbin harajin wuce kima da suka raba a garuruwan Gijin Zama masu naira miliyan 8, sai kuma da Kwalo mai naira miliyan 5 tare da buhunan waken suya 20, da ƙauyen Gunja da suka ɗora wa mazaunansa harajin miliyan 7, sai kuma ƙurar mota da aka tilasta a samu naira miliyan 6. Haraji mafi yawa shine wanda aka ɗora wa al'ummar Kuncin Kalgo na naira miliyan 20. Kazalika duka dai a jihar ta Zamfara wasu bayanai na cewa ƙarin wasu gungun 'yan bindiga sun afkawa ƙauyen Ganau da ke ƙaramar hukumar Bukuyum, inda suka ƙona gidaje da kuma sace mutane kusan 40 waɗanda suka hada da mata da ƙananan yara. Wannan lamari dai ya tilasta wa ɗaruruwan mutane da suka hada da mata da ƙananan yaran waɗanda ake jan hannuwansu na tafiya a ƙasa tserewa suna barin garuruwansu. Ga ma abin da wani daga garin na Ganau ke cewa.
Sun shiga suna ƙone mana rumbunan abinci, sun kuma sun haga mutane suna halbewa. Sun tafi da mata, yana ganin akalla mace za ta kai 40. Na yake daga ne mace 40, na yaro ƙarami ya kai 50. Akwai mutanen tun na matsawa, su ma sun azo musu miliyan 6 kuma sun biya, kuma sun ɗauka musu mutane. Akwai mutanen Ranhwashi, sun ɗauki mutanen su bisa hanya, sun biya su naira miliyan 20 ƙasa.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara inda wayar mai magana da yawunta ASP Yazid Abubakar ba ta shiga, amma na nasarar samun kakakin gwamnan jihar Mallam Suleiman Bala Idris, wanda ya ce sabbin har-haren da 'yan bindigar ke kaiwa a garuruwan Zamfara ganga ce ta faye zaki kuma fashewa za ta yi.
Kusan kowa ya san an kawo an ci ƙarfin abin 'yan kwanakin bayan nan. An samu haɗin kai tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya akan yadda hanyoyin da za a bi wajen daƙile matsalan, kuma su jami'an tsaro musamman sojoji suna ƙoƙari suna aiki tare, to suna yi ne da zimman su harzuka gwamnati ko wani abu akan abin da ake musu. To amma duk da haka ita gwamnati ba za ta zuba ido ko ta kama hannu ba, za a ci gaba da abin nan dai da ake yi.
Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da hare-haren 'yan bindigar ke ƙara kunna kai a sassan jihar ta Zamfara tun bayan da fitaccen ɗan bindigar nan Bello Turji ya ba da sanarwar farma a garuruwa da yawa a jihohin Sokoto, Zamfara da sauran makwabta muddin ba a sako 'yan uwansa ba, yayin da a hannu ɗaya kuma gwamnatin Najeriya da ta Zamfarar ke bayyana cewa suna cin galaba akan 'yan fashin dajin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ke kawo mu ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da kun ji cewar akalla mutane 53 ne suka mutu sakamakon girgizar ƙasa da ta auku a yankin Tibet. To yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana, inda a yau Talata ne ake sa ran rantsar da sabon shugaban ƙasar, wato tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, wanda ya lashe zaɓen ƙasar na shekara ta 2024, inda ya gagarumar nasara akan 'yan takara 12, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa mai ci Dr. Mahamudu Bawumia. Ana dai sa ran shugabannin ƙasashe da dama ne za su halarci bikin rantsuwar kama aikin. Ga rahoton da wakilinmu na Ghana Fahad Adam ya haɗa mana.
Tuni dai filin taro na Black Star Square ya ɗau harami, inda aka shirya shi tsaf, babu abin da kake gani sai tutocin ƙasar Ghana da manyan hotunan shugaban ƙasa mai jiran gado John Mahama da mataimakiyarsa Farfesa Jane Nana Agyemang. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar ya fitar, ya ce tuni an rarraba wurin zaman mutane har kashi uku, inda al'umma za su zauna a wuri guda da kuma inda 'yan majalisar dokoki da kuma manyan baƙi za su zauna akan wasu dandamali. Ana sa ran shugabannin ƙasashen duniya da dama ne za su kawo jiki wurin wannan taro domin jin irin shirye-shiryen da ake ciki. Alhaji Salisu Maude ɗan kasuwa ne makusancin shugaban ƙasar.
Mun samu labarin cewa shugabannin gari kamar 21 za su halarci wannan taron, sannan kuma akwai wakilan wasu shugabannin kasan su kuma misali kamar 14. Kaga idan suka karu kan 25 ana 36 kenan manya da sannan manyan kamfanoni su ma da aka gayyato, kamar shugabannin kasan Gini, shugabannin kasan Najeriya. Ina ji ma shugaban kasan Najeriya Tinubu shine wanda zai zama chairman of the occasion, shugabannin kasan Equatorial Guinea, shugabannin kasan Congo, Afirka dai da wasu ƙasashen waje su Mauritania. Cikin sanarwar da aka bayar, an rufe wasu tituna duka dan aikin tsaro ne, kuma dan a ga shugabannin da suka zo sun samu ingantaccen tsaro kamar yadda ya kamata, a ga kowa yadda kowa ya zo lafiya wannan biki lafiya, kuma kowa ya koma lafiya. Cikin gari zaka ga polisai, sojoji, kowa custom do.
A lokacin yaƙin neman zaɓe dai shugaba Mahama ya ɗauki wasu alƙawura, ciki har da cewa ana rantsar da shi zai cire jerin wasu haraji, ciki har da harajin e-levy. To koya shugaban zai fuskanci wannan ƙalubale? Tambayar kenan da ne wa Alhaji Salisu Maude.
So idan an ce dama za a jingine wasu harajin nan da wasu 'yan lokuta ake gwadawa, amma ina da tabbacin cewa da yake ya taba zama shugaban kasa, ya san inda idan ya kama, domin akwai wasu haraji kamfanoni da suke nan da aka dakatar musu da haraji, kowannen ya dawo da su sun isa ya rage ma mabukata wannan nauyin harajin da aka dora kansu. Inda aka sarrafa Cocoa Board, za a samu wani board kuma haka da zai duba aikin da zinari yake yi magarin. To idan ka duba tsarin shi Cocoa Board, manoma masu noman koko ake karɓo kuɗi a ba waɗanda za su siye idan an yi noman. Kaga ana karɓan kuɗin ne sannan a zo a zuba fannin noman a taimaki manoma da shi. Kaga idan gold kuma da mutane ke haƙa gold aka haɗa su duka aka kawo su ƙarƙashin abu wuri ɗaya, to kaga su ma za a dinga samun haraji kansu.
A watan Disambar shekara ta 2024 ne dai aka gudanar da zaɓen ƙasar Ghana, inda shugaba Mahama na jam'iyyar adawa ta NDC da jam'iyyarsa suka samu gagarumar nasara akan jam'iyya mai mulki ta NPP. Bayan wannan rantsuwa, al'ummar ƙasar Ghana suna sa ran sabon shugaban ƙasar tasu John Mahama zai ceto su daga ƙangin da suka fada ciki na tsadar rayuwa, hauhawar farashin kaya wanda taɓarɓarewa tattalin arziki ya janyo. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga batun siyasa a Ghana sai mu je ga batun noma a Najeriya, inda babban ƙungiyar manoma albasa ta ƙasa ta kuka game da rashin samun albarkar noma a bana, inda ta ce manoma sun yi asarar da ta kai ta naira biliyan 150. Ana da danganta hakan ne da rashin amfani da irin albasa mai inganci a lokacin shuka. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Amfani da iri wanda baya da inganci ya jawo babbar hasara ga manoman albasa a Najeriya. Alhaji Ibrahim Danjuma na ɗaya daga cikin manoman albasar.
Da Sokoto da Kebbi nan ne tushen albasa. Za ga ana ɗauka a kai Burkina Faso, Mali, Cote d'Ivoire da su Ghana. To bana manomanmu sun shiga wani hali na kakanikayi. Abun akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Wasu suka zo da iri mara kyau, mara inganci. Manomanmu suka ɗauka suka ringa noma ba dare ba rana. Ashe aikin banza suke. Iri ne mara kyau sai ganye, babu albasa. Ƙwallon albasan sam bai yi ko ɗaya ba. Ka je kasuwa Sokoto da manoma ne suna kuka, sun fito da lawashi wanda ya kamata ya buhu 10 sai ya yi lawashi da za a saya 8,000 ko 5,000. Wallahi abun ba daɗi. Shekara 3 zuwa 2 nan da suka wuce mun kawo iri wanda muka siyo daga France da Holland. Wannan iri ingantacce ne, a ringa raba ma manoma, suka yi ta noma kuma kowa ji daɗin irin nan da aka kawo. Wanda muka kawo ɗin ya ƙare, saboda haka manoma sai suka shiga wani yanayi, aka kawo gurɓataccen irin. Rikicin da za a shiga cikin magana albasa nan da wata 1, 2, 3 sai kowa ya ja mamaki. Saboda yanzu buhun albasa ya gota 200,000 da 15,000, 20,000 in yayi tsada kenan.
To ko yanzu ake tsammani bayan afkuwar wannan lamari? Sai ya ce.
Wannan matsalan Allah da na san in gwamnan Sokoto ya ji wannan matsala wanda kuma za su aka yi mishi koken, na tabbata zai yi wani abu. To amma babban tashin hankali shine noma gaba ɗaya mutane na wasa, kuma wallahi ta fi ta'addanci matsala. Babu abin da ya kai yunwa matsala a duniya. Sai ya zamanto ma'aikata da masu mulki suna ma noma ɗaukar sakainar kashi.
Yanzu asaran wannan albasan kawai da nake maka magana, wallahi an yi asara ya fi na biliyan 150. Kowane rana ana cinikin albasa a jihar Sokoto nan da Kebbi ya fi na biliyan 2.
Aliyu Mai ta samu Isa, shugaban ƙungiyar manoma 'yan kasuwa da kuma masu sarrafa albasa a Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar masu sayar da albasa a yankin Afirka ta Yamma da ta Tsakiya, ga abin da ya shaida mani.
Watanni 2 zuwa 3 da suka wuce mun ayyana dokar ta ɓaci a wannan sana'a tamu ta albasa sanadiyan ambaliyan ruwa da ya kashe ko ya wanke gonakin manoman mu tun daga Sokoto, Kebbi, Zamfara har zuwa jihar Borno. Na biyu kuma mun samu matsaloli na rashin ingantaccen iri da manomanmu za su yi amfani da shi su noma albasa na bana. Ko da kuɗinmu muke buƙatar iri ba mu samu, sai muka ayyana dokar ta ɓaci tunanin gwamnati ta shigo ta kama mana ta hanyar ta nemi wasu kamfuna da ƙasashen waje da za a samar ma manomanmu da iri. Hakan nan bai samu ba, sai aka samu wasu mutane bisa ga rashin sani ko suna sane suka shigo mana da mugun iri daga ƙasar Algeria zuwa nan Najeriya, manomanmu su yi amfani da shi. Mun yi hasara na kimanin albasa na ton 200,000, kuɗin yake kimani wajen biliyan 150.
Wace hanya ce yanzu mafita? Sai ya ce.
Wannan noma tani dai mun rasa shi, amma gwamnati na iya mu fara shirin noman damuna nan, za a fara shi nan da wata 3 tun daga.